Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam, suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙanshi ya masa gafara da dukkanin ‘yan uwa musulmi. A baya mun tsaya ne a inda Abba da Ummi suka dawo min da yaran har da nurse sun zo sun samu ana ta rigima da ni. Dudu yana tare da su Nanna har da su Nana. Cikin ɗaurewar fuska Abba ya ajiye min yaran sannan ya ce shayar da su. Ba musu na ba su. Sai da suka ƙoshi sannan na cire su. Ban ɗaki na shige na saki ruwa sai da na yi kuka ya ishe ni na fito. Lokacin Nanna har ta iso. Gani na yi ana tattara kayanmu. Dakta ya kalle ni sannan ya ajiye min kwalin waya. Takowa ya yi gaba don har sun fita ni ɗaya ce na rage zan saka hijab ɗina. Ki yi haƙuri ki shayar da su. Ba zan iya ba. Sanadin cikinsu na shiga garari. Kar ki butulce wa Allah rahamar da ya yi miki. Ya ce min a hankali. Ina jin idanun shi a cikin jikina, da ƙyar na ɗago idanuna sai na ga ya cika min ido na ce, ni ka ƙyale ni. Ba shi za ki faɗa ba, me yasa kika kasa faɗa? Cikin mutuwar jiki na ɗago a karo na uku na ce abin da na yi niyya kenan. Zube hannuwan shi ya yi cikin aljihun shi tare da lashe lips ɗin shi. Limshe idanuna na yi sabida ya tuno min da Ashraf. Ban san ya aka yi ba sai ji na yi na ce ina kewar Ash. Kina kewar Ashraf ko? To haka ma ya yi. Ga waya nan Hot 8 ce, ba ta da tsada ki riƙe sai ki welcome back. Akwai namba ta zan na kiran ki ina jin yarana ya suke. Sannan wancan shashashan ba zai kuma damun ki ba. Motsin da na ji a bakin ƙofa ya sa ni leƙawa, Abdul ne ya buɗe sai kuma ya koma. Raɓa gefen shi na yi na ɗauki hijab ɗina ban kula wayar ba. A hankali na saka zara-zaran tsintsiyar hannuna na ɗauka. Na fita a hankali yana take min baya. Duk wanda ya kalle mu a lokacin sai ya kuma kallon mu, saboda mun yi wani irin dacewa ne da juna. Musamman da ya kasance fatar mu kusan ɗaya ne don shi ya fi ni hasken fata. Wuce ni ya je ya buɗe min motar na shiga a hankali sannan ya rufe tare da cewa ki kula da yaron don Allah. Hmm, na ce mishi. Haka Abdul ya ja mota yana tsaye a gun. Shafa kanshi ya yi zuciyar shi fes yana hango yiwuwar nasara a cikin al'amarinsa. Dunƙule hannun shi ya ɗan daki gefen ƙirjinsa yana cewa miskilancinki ya girmama a nan. Ya yi tap ɗin gefen ƙirjin shi har da wani lumshe idanun shi. Ko da muka isa gida side ɗin Umma aka wuce da ni, ita kuma Nanna ta wuce side ɗinta. Nan aka shiga hidima da ni kamar ba gobe. Idan na ce Larabawa suna da mugun son yara ban yi ƙarya ba, don na gani a kan idanuna. Da dare aka kawo min yaran na ba su nono fir na ƙi na ce barci nake ji. Fita nurse ɗin ta sai ga ta tare da Nanna. Cikin rarrashi ta bani takwararta amma kam na ƙi bata. Ƙarshe na saka musu kuka. Ki yi haƙuri ki ba su abincinsu mana. Binti, shegun ne zan ba su nono? Wani bahagon mari aka tsinka min tare da ƙara min. Jikinta har rawa yake, a razane na ɗago kaina muka yi ido biyu da Ummina. Cikin fusata ta ce, ɗauke su na ce, kika kuma kiransu da wani suna, ni da ke ne. Kuka na fasa tare da yin baya na ce wallahi ba zan ba su ba, don ai ban taɓa ganin ɓacin ran Ummi sama da yau ba. Don hannunta har ɓari yake tana neman abin da za ta min rotsa da shi, sai a kan kwalbar humra. Kafin mu farga sai rotsa min kai ta yi, ta kuma ɗauke yaran ta miƙa wa nurse. Dan Nana tun da na kira yaran da shegu da kuma marin da Ummi ta yi min ta sa kai ta fita, tana kuka sosai. Dan ta hango ƙiyayyar yaran a idanuna. Sam ba na ƙaunar yaran kamar yadda ba na ƙaunar ubansu. Ya Allah, ga jego ga caskalani da Ummi ta yi, sai da ta ga ba na iya jan numfashi sannan ta fita. Ta kuma kawo min yaran ta buga min tsawa ta ce, tashi ki ba su. Wallahi kika bari Nana ta bar ƙasar nan da yaran nan Safinatu, wallahi tallahi ba ke ba ni. Ba kya bi na kuma bashi rantsuwa sai na miki Allah ya isa. Da gaske Nanna za ta tafi da yaron bayan ta hango ƙiyayyarsa a idanun Safina. Shin ba ki bi na bashin rantsuwa sai na miki Allah ya isa. Fita Ummi ta ta bar ni da ciwon jiki. Umma ce ta zo ta taimaka min na gyara jikina sannan ta yi min faɗa. Ta je kuma ta ɗauko yaran a gurin su Ummi. Ta bani su na shiga bawa Asma'ul Husna. Ƙwalla na sauka a idanuna yana ɗiga a fuskar yarinyar.
Buɗe idanunta ta yi ‘'yan ƙananu da su. Wallahi sai na ji wani irin tausayinsu ya cika min zuciya. Ina ganin ta ƙoshi don ta zare bakinta, na ɗauke na kwantar da ita. Sannan na ɗauki Maryam, Sajida ita ma na shiga bata nonon. Kwanciyar rigingine na yi na kifa Sajida a ƙirjina don ta fi ƙanƙanta. Husna a kan cikina don ta fi Sajida girma. Shigowa Ummi ta yi ta ga duk muna barci, ɗaukar su ta yi ta bar ni ɗaya ina barci. Washegari tun cikin dare na farka na ga babu su. Nan na san Ummi ta zo ta ɗauke su, don haka ban tanka musu ba. Na shiga bayi na yi wanka, ina fitowa sai ga Kalila, tura ta ne ta je ta ɗauko min kayana. ‘Yar doguwar riga iya gwiwa sai wandon leggings dark blue. Kasancewar atamfar Holland ce, fari ne mai ratsin dark blue, sai nake haɗawa da leggings ɗin. Simple make-up na yi sannan na yane kaina da gyale kashka dark blue mai stone fari. Haka ma takalmina fari ne mai ratsin dark blue. Kallon kaina na yi, na ga na yi wani fayau. Agogon ɗakin na kalla sannan na lumshe idanuna. Na ɗauki agogona na maƙala bayan na saka ‘'yan kunnena. Ban saka lipstick ba, na shiga kallon kaina na ga na yi mugun kyau. Komawa na yi wurin kulolin abincin na zauna. Kunun gyaɗa na garin tamba shi na fara sha a hankali har na ƙoshi. Buɗe ɗaya kular farfesun kan rago na sha kaɗan, tunawa da kalaman Ummi na jiya ya dawo min. Ban san lokacin da na miƙe ba na nufi cikin falonta. Ina shiga na ji ana gaisawa, dakta ne zaune yarinya ɗaya na kan cinyar shi. Dudu yana ɗauke da ɗayar. Wani ɓoyayyen ajiyar zuciya na sauke ganin yaran. Fitowa nan na ta ita da mai rainonsu. Ganiyu ya shigo zai ɗauki kayansu, cikin girmamawa ya gaishe ni. Hankalina baya gare shi, sama-sama na amsa mishi. Sannan na kalli Ummi wacce fuskarta ta nuna alamar farin ciki. A taƙaice zan ce kowa murna yake za su tafi da yaran. Sai nan na ce ta kalle ni ta ga na sunkuyar da kaina ƙasa ina wasa da bazar gyalena. Takowa ta yi har gabana sannan ta riƙo hannuna cikin murya mai sanyi ta ce, "Na tafi da yaran." Ɗago idanuna na yi, kuka ya ƙwace min, girgiza mata kai na yi. Umminki ta miki dole ko? Idan ba ki son su zan tafi da su na raine su cike da soyayyarki. Tuna girman Allah ya isa da Ummi ta yi min ya sa ni cewa zan shayar da su. Anya Binti ba dole aka yi miki ba? Banda sokanci irin tawa, sai na kalli Ummina. Sunkuyar da kaina ne na ce, ko ɗaya, kawai zan shayar da su ne. Idan kin san za ki cutu na tafi da su, ke kuma Allah ya baki lafiya. Gyaɗa kaina ne tare da cewa amin. Binti, zan koma gida. Duk da Ummi ta ce min na tafi da nani da na kawo, idan akwai matsala ki gaya min, zan yi ƙoƙarin magancewa da izinin Ubangiji. Don Allah kar ki ji haushin yaran don ba su da laifi. Gyaɗa kaina na yi ina kallon dakta da Dudu suka raka ta. Ni kuwa kamar an dasa ni a gurin. Sai da Ummin ta ce min, "Sakarya sokuwa kawai. Kalle ki kamar mai hankali. Nan kuwa babu wanda ya fi ki shashanci." Tana gama faɗar haka ta yi wucewarta. Shiru na don ina gani ta ɗauke yaran ta bar ni a tsaye. Jan ƙafana na yi na bi ta ɗaki na zauna a bakin gado. Tana haɗa musu madara. Cikin sanyi na ja Sajida na ɗaura ta a kan cinyata. Sannan na ja zip ɗin rigana wanda yake gefena. Na shiga ba ta nonon. Tana kamawa sai da na ji tsigar jikina ya miƙe. Don tun da aka fara taƙaddama ban taɓa jin komai ba sai yanzu da na so su sha don kaina. Ai kuwa ɗan mitsitsin bakin nan ya riƙe nipples ɗin sai hakan ya yi matuƙar bani sha'awa. Ban san lokacin da na janyo wayar Batul da ke ƙasan filo ba, na ɗauki hotonmu tana sha. Duk da ƙarama ce amma fa da kuzarinta. Ina ganin ta ƙoshi na cire nonon na ba wa ‘'yar uwar. Sam na manta da Ummi da take ɗakin, sai ɗaukar su hoto nake. Sai da ta ce, in dai nono za ki ba su to ki ajiye wayar, in kuma hoto za ki yi, ki fitar min a ɗaki. Ajiye wayar ne na ci gaba da ba su abincinsu, suna ƙoshi ta miƙa min wani kofi mai ɗauke da tea. An zuba wani gari kamar kuka. Na fi kafa kaina na shanye tas har ina lashe bakina. Cikin daurewar fuska ta ce, maganin bayan maci, kuma ki kula da ciye-ciye don ba su yi ƙwarin da hantarsu za ta ɗauki kowane kwamacalarki ba. Tana gama faɗar haka ta yi wucewarta banɗaki. Bayan dawowar su Dudu ya gaya min dakta na falo, kamar ba zan fita ba na dai daure na fito. Zama na yi a kujerar da ke kallon nashi na ce, ina kwana? A daƙile ya amsa min lafiya. Kamar wadda na masa dole. Ganin zai min iya yi, bai san ni miskilanci ni ma a jikina yake ba. Ga kuma wanda na koya a gurin wancan gayen. Banza ne da shi sannan na miƙe zan koma ciki. Sai da ya ga na kusan shigewa sannan ya ce, ba ki ji ba. Waiwaye na yi na fara neman wacce yake nema ban samu ba.
Kana neman wata ce? Kau da kanshi ya kamar baya falon ya ce, kamar haka. Dawowa ne na tsaya a bayan kujera na ce, ina da abin yi. Kallo na yi sosai, a ran shi kuwa cewa yake, na haɗu da muskila. Kau da kaina ne na ci gaba da kallon ƙofar falon, can ya ce, ban ji daɗin abin da kika yi wa mahaifiyar baban twins ba. Ɗame bakina na yi sannan na tura gaba, ƙura min ido yana jin wani yanayi na daban. Shi ya sa nake miki uzuri don har yau kina fama da ƙuruciya. Wurga mishi harara na yi tare da murguɗa bakina na ce, ai ni sa'ar su twins ce. Ni ma na ga alama don su ɗin ma sun fi ki wayo. Zaro ido ne tare da sakin bakina. Miƙewa ya sa kai har zai fita sai ga Anim kamar an jeho shi. Wallahi baki isa ba. In dai ina numfashi sai na hana ki farin ciki. Kuma zan ga shegen da zai aure ki. Buɗe baki ne zan yi magana na ga sun fita tare da dakta. Taɓe bakina na zan miƙe sai ga Ummi ta fito saboda jin hayaniya. Ke da waye? Wancan wawan ma sun fita da dakta. Wa kenan? Anim Matawalle. Na ba ta amsa a taƙaice. Shi ne yake faɗan maganganu haka? Ɗaga kafaɗata na yi alamun oho, shi ya sani. Ba ki tunanin zai iya aikata komi? Ya kamata ki samu abbanku da maganar a dakatar da shi fa. Cikin rashin son tsawaita maganar na ce, Ummi, ƙyale ɗan wahalar nan. Ni dai na samu Allah ya raba ni da shi, ya je can ya ƙarata. Allah ya kyauta, ta ce, amin ya Allah. Daga haka muka bar zancen. Anim, kana son na gaya wa Fina gaskiya abin da kake aikatawa ne? Wani kallon banza ya yi wa dakta. Me ka sani a kaina da har za ka min barazana? I to, idan na gaya mata cewa Anim Kawali ne wanda yake da jirgin ruwa inda ake baɗala, ya kake tunanin za ta ɗauke ka? Zufa ne yake keto masa kamar wanda ake juyewa ruwan zafi. To, wannan kenan. Idan kuma na gaya mata cewa kana shan magani fa? To ni fa ba ni da damuwa, kawai ina son ka janye ƙudurinka a kanta. Dakta kenan. Idan ita ma tana da shi fa? Kar ka damu, na san ba ta da shi domin shi ne last test ɗin da na mata. Kar ka ji komai, ga shi ka duba. Takaici ne ya ƙara kama shi, cikin harzuƙa ya ce, dakta, kana wasa da wuta. Gyara zama dakta ya yi cikin motar shi ya ce, shi na fi son na yi wasa da shi tun tasowata. To tabbas wutar zai zama ajalinka. Idan ya kashe ni, shi gadin duniya zai? Kana damun Safina. Ba ka taɓa tunanin idan wanda yake son ta da gaskiya ya fusata ba, ko tokarka ba za a samu ba. Kar ka manta tana da uba, ƙani, uwa, uba, masoyi. Idan har ɓacin ran mutane ukun nan ya ta'azzara, ya kake tunanin? Kar ka fusata ni, don wallahi bugu ɗaya zan sa ka a ɓatar min da labarinka. Ba kai ba, hatta uban matarka wanda kuke ƙwaryar sama da na ƙasa, shi ma ba ƙyale shi zan yi ba. Ka fita harkarta. Gyaɗa kai yake kamar ƙadangare. Idan kuma na ƙi fa? Kana wasa da rayuwa. Sun yi musayar kalamai masu zafi, alwashin da Anim ya ci ba na wasa ba ne. Fita dakta ya yi daga motar. Shigowar dakta rayuwata ba sauƙi don a cikin lokaci ƙalilan ya tafi da zuciyata. Amma tsabar jan aji da maskilanci tare da ɗan taurin kai na ƙi amincewa don kullum Ummi sai ta tuna min yarana da suke hannuna. Gefe ɗaya ga Nanna da muke video call kullum ita ma. Ga wani irin soyayya da 'yan gidanmu suke nuna wa yarana. Leƙe-leƙe take muryarta ƙasa-ƙasa ta ce, na maka alƙawarin zan cika maka burinka. Ni ma yanzu hankalin mahaifinsu ya koma kan shegun jikokinsa har da uwar yaran. To munafuka, annamimiya, Allah ya toni asirinki. Wato da ke za a haɗa baki a cutar da gidana? Nuratu, me na tsare miki? Yau za ki bar min gidana, makiyar banza makiyar wofi. Ƙwace wayar ya ga Alhaji Anim. Alhaji ba gafara can, za ki ƙulla min wani makircin? To an yi walƙiya, kuma wallahi kika sake wani abu ya sami ‘yata da jikokina, ni hukuncina mai sauƙi ne. Hukuncin da Nana Asma'u za ta miki, wallahi Allah kaɗai ya sani. Yana gama faɗar haka ya juya tare da barin falonta. Cizon yatsarta ta yi tare da cimma wani ƙuduri. Rayuwarmu sai mu ce alhamdulillah, wani irin kulawa muke samu ta ɓangarori daban-daban. Uwa uba dakta da ya zame min wani jigo na rayuwata. Don ƙarfi da yaji ya zame wasu 'yan biyu uba, musamman ya kawo min ɗan shi Adil. Ya kwana biyu, da ke yaron ya yi wayo kusan shekaru 4, da zai koma ni da su Ummi muka mishi siyayya aka cika babbar jaka. Da ke mai ɗa wawa ne, ganin abin da muka yi kamar ya yi hauka. Don murna gani yake kamar na amshi tayin da yake. Ni.
Ni kuwa kallon shi nake kawai, ba wai bai min ba ne. Haka kurum nake jin ban masa adalci ba. Kuma dole duk wanda ya fito nema na ya yi haƙuri har sai na yaye yarana. Daga ni har yaran jego ya amshe mu, mun yi ɓulɓul. Don ruwan nono yana isar su sosai. Sabida Ummi ta san abin da zan ci ko na sha, ruwan nono ya kawo. Gefe guda tana gyara ni ta ciki da waje. Duk da na koma ɗakinta amma ba na yawo ƙafana ba takalmi a cikin ɗakin. Balle kuma na zauna, babban mayafi ko hijab. Ina samun kulawa gaskiya yadda ya dace. Don Dudu ma ba a bar shi a baya ba. Rigakafi da ake zuwa ni a gida ake zuwa min. Abu guda da na gaza fahimta shi ne an ƙi bari na ko sau ɗaya na fita ko da kuwa bakin gate ne. Gyara zama Alhaji Kamil Matawalle ya yi fuskar cike da zallar ɓacin rai kallon Abba da Dakta sai kuma Dudu. Cikin cunkushasshiyar murya ya ce, ina mai ba ku haƙuri da abin da Anim yake muku, kuma insha Allahu zan tsawatar mishi. Ba komai Alhaji, mun gode da ka saurare mu. Allah ya sa mu dace. Ni ne da godiya. Miƙewa suka yi sannan suka fita, a waje suka haɗu da shi, kowa ya ɗauke mishi wuta, shi ma ko a jikin shi ya shige. Miƙa wa Ummi Sajida na yi na miƙe zan shiga banɗaki na ji wayata na tsiwa. Banɗakin na shiga sannan na fito, ban bi ta kan wayar ba na ɗauki Husna wacce take lashe bakinta. Murmushi na cikin jin daɗi na ce, Ummi, Ammi ta cika neman rigima, kalli yadda take lashe bakinta kamar bata ci komai ba. Dariya ta yi sannan ta ce, ai kin ga ita Ani ba ta da rigimarta, ga haƙuri. Allah ya sa kar su ɗauki muskilancin wancan shashashan uban. Ɗim na ji an kai wa bakina duka. Da sauri na ɗago kaina ina dafe bakina cikin rawar murya na ce, Ummi, ba fa da dakta nake ba, wancan yaron. Sake buge min bakina ta yi. Na riƙe kamar zan yi kuka na ce, Ummi, sabida Ashraf. Wani dukan ta kawo min na kauce cikin jin haushi ta ce, uban yaranki kike kira da shashasha har da cewa yaron can? Ga shaidar yarantaka a hannunki. In ma yaro ne sai ki girmama shi ko don yaran shi. Balle. Shiru ta yi ko don girman maganar da zai fito a bakinta. Ko yaya kika ga ɗa namiji, ki girmama al'amarinsa. Da kike kiran shi yaro, ai sa'an Abdul ne kuma kin ga Abdul yana da mata. Me yasa baki taɓa kiran Abdul da yaro ba sai uban 'ya'yanki? Ba na son raini. Ba mamaki Allah ya nuna miki iyakarki ne don raina shi da kike yi, ko ba haka ba? Abunka da so kuwa sai na shiga bata labarin artabun da muka yi, har lokacin da abin ya faru da kuma dawowa na gida. Cikin tausayawa ta kalle ni sannan ta kalli yaran ta yi murmushi sannan ta ce, lokacin da kika ƙi maganar auren kowa ya yi mamaki, amma da kika ce karatu za ki, sai na ji sam ban amince da tafiyarki ba. Duk da haka na kasa dakatar da ke har abbanku na gaya wa ba na son tafiyar. Dan jikina na bani babu alkhairi. Siraran ƙwalla suka sako mata, goge su ta yi tare da sumbatar goshin takwararta sannan ta ce, da na yi yunƙurin hana ki, ba mamaki rabonsu ya zama ajalina. Tunda Allah ya nufa sai sun zo ɗin to babu wanda ya isa dakatar da ikon Allah. Na ji daɗi da taimako kika yi. Allah ya sa hakan ya zame miki izina da duk masu taurin kai irin naki. Sannan kafin Nanna ta tafi, ta gaya min baban yaran yana can a Saudiyya a rufe. A razane na ɗago kaina ina kallon ta, jikina sai rawa yake na ce, Ummi, me ya faru da Sultan ɗin? Kin san sabida ni ya yi murabus, inna lillahi. Kuka ne ya ƙwace min, ba komai ya sa ni kuka ba sai makomar yarana. Ubansu a rufe? Ta gaya min dalilin rufe shi. Bayan na ci kuka na ƙoshi na ce, zai rina, don mutum ne mai tsananin ko-in-kula. Ga wani muskilanci da yake ji da shi. Ummi, wallahi maganar da kika ga Ashraf ya yi ta sosai, ki duba girman al'amarin. Maganar shi ba ta wuce haruffa huɗu, ita ma ɗin don ta zama dole ce. Ban taɓa ganin muskili irin shi ba. Zan iya cewa idan za ki matse shi, ba zai ce miki me ke faruwa ba a cikin masarautar ba. Shi ya sa suka yi amfani da yardajjen shi ya zuba mishi makaman. Allah ya kyauta. Wallahi na tausaya mishi. Yaro ƙarami a cikin miyagu. Ummi kenan. Wallahi na tausaya wa matar da za ta aure shi. Don wallahi maƙiyan shi sun yi nisa. Ƙiyayyarsu a kan shi babu sauƙi, za su iya zub da jinin kowa don su ga bayan shi. Kuma abin da zan iya cewa na yi shi ne ankarar da shi kurakuran shi. Da a ce har yanzu yana sarki ne, da na tunatar da shi matan da suke a wulaƙance a cikin masarautar shi. Ummi, kin san abin da na fahimta ga mulki? Ummi, kin san abin da na fahimta? Ga mulki ga dukiya amma sun kasa samun nutsuwa da shi. Gani suke kamar ya hana su watayawa.
Shi yasa suka yi ta ƙoƙarin sai sun ga bayan shi. Allah yana kare shi. A kan shi na ji na tsani mulki da sha'aninta, ba na ƙaunar mulki. Alhamdulillah ina cikin farin ciki da yaran shi mata ne kuma ba su da gurbi a cikin masarautar da mulkin. To Allah ya tsare. Amma abun ya ɗauran kai. In dai akan mulki da dukiya ce, babu ɗaure kai. Don kowa ya samu rana zai baza shanyarsa son ran shi. Ƙasar Saudiyya. Miƙa mishi iPad ɗin lauya ya yi cikin girmamawa, amsa ya kalli yaran cikin wani masifaffen soyayyarsu. Har ta haihu? Kamar yadda na gaya maka, yarinyar ta fuskanci matsala a rayuwarta. Sannan Fahad ya tabbatar min akwai mutane biyu da suke bibiyar rayuwarta. Ɗaya likita ne, babu sharri a tare da shi, ɗaya kuma Fahad ya yi bincike a kan shi. Shi ya sace ta lokacin da cikin yaran. A halin yanzu ba ta fita saboda gudun kar ya kuma sace ta. Dunƙule hannun shi ya idanun shi sun yi wani mugun ja, ya kuma buɗe su sannan ya ce, a tura masu tsaro. Yallaɓai gani. Yadda ya ɗago kanshi sai da ya ba wa lauya tsoro don har jini-jini yake ganin ya kwanta a ƙasan idanun shi. Baiwata da yarana, ko me ya faru kai ne, saura wata 8 na fito. Yana gama faɗar haka ya miƙe, har ya isa bakin ƙofa cikin yaren Urdu ya yi magana. Lauya na komawa masaukinsa ya ciro laptop ɗin Ashraf ya fara aiki. Yau yarana watansu 3 wanda ya yi daidai da ɓarin da matar Dudu ta yi. Duk da Ummi ta hana ni zuwa, ji na hankalina ya tashi. Dole na shirya yaran na saka jakar goyon baby na Sajida wacce nake kira da Ani. Sai Husna wacce nake kira da Ammi. Ani a gaba, Ami a baya, sannan na fito tare da bawa Zakari daman ya kai mu asibiti. Kamar zai yi gardama sai ya fasa muka fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.